الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To satin da ya wuce a cikin wannan Shifa'un Nufusi, Shifa'un Nufusi, mun yi abin da ya shafi a me ake ce mata muqaddima ko kuma a fihirasa gashi ya kawo gida bakwai ciki ma ya gaya mana ya raba littafin nan abubuwa bakwai ne zai magana akai, zai magana akan siffofi ƙwaya bakwai. To yau za mu shiga faslun ko can fi kitabatul fusulat. Kun tuna a karatu wannan littafin da magama matan da suka da gudunmawa a rayuwarsa ana rubuta fusulat, fasalo fasalai. To nan ma gashi sab'atu fusulat da za mu karanta akan wani bangarori na rayuwa da ya kamata Dan Fodiyo ya yi magana a kanta. To fasli na farko ya ce mana a sifatul ula, fasalin zai magana akan sifa ta farko da ba a so mutum ya siffanta da ita, ana so ne kuma mutum ya dage ya yaki ciwa kansa ita. Amma sifatul ula, amma sifa ta farko a cikin sifofi guda bakwai da Shehu Dan Fodiyo ya ce zai mana magana akai domin mu kiyaye mu zama mutane na ƙwarai. Minal muhlikati, tana daga cikin abubuwan da suke halakar da mutum. Fahiya al'ujubu, shine jiji da kai, tinƙaho da kai, ni dan wane, ni wane, ni mai kaza, ni mai kaza, na buwa ne, ni ce ɗan wane, ɗan gidan wanci, na buwanci, ina da kaza, ina da kaza, ke ɗin banza, ke ɗin wofi, wace ce ke, kin isa ma, a ina aka yi ki, waye a ce ubanki, waye a ce uwarki, kai. To ba a san wannan ujubi kenan, yana jefa mutum cikin bala'i, daga shi sai kibur kuma ya shigo. Tunda lokacin da mace take cewa na bi ke ɗin me, ke ce ƴar gidan wa, wace ce ke, tsidim ya ta bayyana aka ce miki ai wannan jika sai da Zahra ce. In dai wance ce ba jika sai da Zahra ba ko wace ce, wallahi ni na fi ƙarfin to kibir ya shigo. Yanzu an tashi daga ijibu sai girman da ke tabbata ta fi ki karewa ma tana da alaka ne da gidan annabi, yake cewa wallahi bata isa ba, to kibir ya shigo. To kuma an samu matsala. To daga farko shine matakin farko ujubu. Daga nan Iblis abin da yasa ya girman kai ga annabi da iyalan annabi, ya girman kai ga sai da Zahra cewa shi ba zai sallama mace ba. Ai tinkawo yake, shine malami a lokacin nan da mala'iku da aljanu da rawanai, shine malam babba, gabansa suke naɗe kafa ya karantar da su abin da ba su sani ba. To sai aka yi Adam ya fifice da ilimi, sai ce a ya shekarun dubunnai yana jagorantar halittun Allah a wajen bauta Allah. Sai ujubi ya kama shi ce haba, ai ko Allah zai wani dai ba ai ina na gaba ya gaba. An lura? To bai san ita gaban tun asali ne Allah ya tsago ya kago ta ba. Yanzu Annabi Muhammad a cikin annabawa shine na nawa? Amma a daraja fa? To ashe wa'ancan ce tunda su aka fara aikowa sun ba Annabi Muhammad daraja. Ko? To kaga shine shi Iblis saboda ya bayyana a ruwan dole an fara ibada ba shine shugaba ba. Yawwa, yanzu idan gwamna zai wuce ko shugaban kasa, motar farko ta suwaye da su babura da suke wucewa duk suwaye su ne gaba da shugaban kasa. Ai in ma shugaban kasa zai ce ai wani ya zo mun bashi saƙon da ai sai shi ne shugaban kasa na kan babur ɗin nan din dirme me mu kuma da muka ga babur din ba irin sa ai muka ɗauka shi ne shugaban kasa, ashe ba shi ba ne ce haka yayi. Ila za su rigima da Tinubu in Tinubu ne ko. To wanda ya yo gaba bai wuce escort ba, mai ba da labarin babba yana zuwa kullu ko ba lura ba. To shine. To saboda haka kafa wani ya ce mun ce da annaba escort, in dai a Annabi Muhammadu ne to duk annabi escort ne, kuma zai ji daɗi ma ka ce masa escort ɗin Annabi Muhammadu. Yawwa, eh saboda haka. To saboda haka ujubi kenan, wa huwa madhamumun, abin zargi ne fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Qala ta'ala, Allah ya ce id a'jabatkum kathratukum yawma wa yawma Hunaini, wadhkur yawma Hunaini ya Muhammad id a'jabatkum kathratukum. Ku tuna ranar Hunaini, yaƙin Hunaini wani yaki ne da aka yi, an fito da yawa amma kuma aka samu jarabawa, mu'minai sun sha wahala a ranar nan, abin da ya shafi har sai da aka zub da jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Hunaini, yawma Hunaini. Sai ce ku tuna ranar Hunaini mana id a'jabatkum kathratukum, lokacin da kun yi yawa ga ku da makamai ga waye, Sai kuke ganin cewa to ai yanzu ma ko Allah ma bai taimaka ba. Yes, haka ne mai ujuba haka yake ji shi yanzu ai karansa ya kai tsaiko, ba wanda ya isa, in ma Allah bai yarda ba shi sai ya fi ƙarfin, ba ma zai addu'a ba. To ai ko a yaƙin Hunain ɗin nan ganin yawan da ake da shi sai zama Allah ya jeho jarabawa. Tambaya jama'a, lokacin da ake tattaki, lokacin da aka rufe tattaki na ƙarshe da aka yi waƙiya, in aka ce gwamnati za a zo a kawo malam Zakzaky, me za mu ce? Ba wanda ya isa. Kuma haka ne itikadin mu. To amma da Allah ya tashi caje mu ya gwada mana ba yawa ba ne ba, sai ya ko aka kwantsa mawaƙiya da ta bai kowa mamaki, kowa ya sha mamaki. Na ba mu labarin wani mutum da ya zo zai wuce ta Husainiya ya ga an baje ta. Daman ga hoton sai da ya gani irin wulaƙancin da aka yi sai ya zo wuce ta Husainiya ya ganta ta dawo fili ba kawai, ya ce iye, wato Allah haka ma ka bari aka yi malam Zakzaky. Ya ce to wallahi na daina sallah. Haka ya ce da ya ga ya ce iye, Allah haka ma ka bari aka yi wa wannan ba Allah da ya share shekaru yana bauta ma, sai wallahi na daina sallah tunda da ya gani. Tunda kana da yanda zaka yi ka bari aka yi maza ka. Kun lura? To shi Allah haka yake. To yanzu wannan mutumin ya kama gabar da ake so cewa yanzu ya da Allah ne kaɗai zai taimaka. Amma da farko kafin ai wannan waƙiya in aka ce da yan uwa za a iya, ana ma faɗa sai da ya fi ƙarfin kamu, ai ba a yi za a yi kaza ba. Amma da Allah ya tashi ya aiko waƙiyar ta zo, aka yi addu'ar, aka dake ɗin, aka ba da jinin da ƙwaƙwalwar da ƙashi, an ƙona, an kashe, amma dai sai da aka kama sai da shi ma aka harbe shi. To saboda haka mu kiyaye kanmu da ujubu, kar mu kai wani dandamali mu ji cewa yanzu mun fi ƙarfin ai mana kaza. In dai a Allah ne, ka kiyaye kanka da cewa ka fi ƙarfin ai ma kaza. Ka ji a shirye kake duk wata kalar jaraba da Allah zai je goma, fatan ka dai Allah ya ba da ikon cinyewa. To yaƙin Hunain aya ne, tunda har da annabi a wajen, amma abin da ya faru ba zai shawu da lura ba. An lura? To shine a cikin suratul Tauba aya ta 25 a nan wannan aya take. Sai kuma wa zakara zalika fi ma'radil inkari, ya ambaci haka a ɓangaren bijiro da inkari kan cewa bai kamata mutane su yi ujubu. Wa qala ta'ala, Allah ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku tsarkake kawo kanku, Allah shine ya fi sanin mai masa biyayya a abin da ya ce ayi, mai masa biyayya abin da ya ce a bari a bari. Allah shi ya san wanda. Kar ka ce kai yanzu duk ma musulmi ba musulmi ba ne sai mu yan kaza, duk wanda baya irin aqidan mu kawai da ya mutu wuta take jiransa. Allah ya ce kar ka yadda kai wannan, kar ku yadda, kan wani ɓangare yadda. Idan da wanda ya kamata ya ka Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, amma shine ya nuna gungun kafirai ga gefensa da mabiyansa, ya ce musu wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Ko mu ko ku wallahi ɗaya yana kan daidai ko yana kan bata. Amma bayan da za a ce duk muna daidai mai rigima, bayan da za a ce dukan mu batattu ne mai rigima. Inda dukan mu batattu ne to ɗaya ba zai faɗa da ɗaya ba. To dole a cikin mu ɗaya shiryayye ne, ɗaya kuma yana kan ba daidai ba. Haka annabi ya faɗa. Amma dan Allah da aka ce ga wata rigima ta tashi da annabi Muhammadu da wasu, kana ga waye bai da gaskiya? Ya zaka ce? Eh, amma annabi Muhammad ya ce wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dhal, ko mu ko ku wasu suna kan ba daidai ba. Saboda haka mu dubi kanmu mu gyara. To kaga shine usulubi ne mai da'awa, ba girman kai ba ujubu. Amma yanzu ka ce in aka ce ko malam zai ke ce ko mu ko Buhari, wani yana kan daidai wani yana kan bata, ya ce kai haba mallam, ai daga gani ma ba tambaya, Allah gafarta mana, sai ka gaya mana haka. Ko kuma ka ce kai to shi sai ko shakku ma yake, ka ji wai da shi da Buhari, wai ko shi ko Buhari wani yana daidai wani ba daidai yake ba. Dan Allah wannan har da buƙatar tambaya ma. To gashi nan usulubi ne na tawazu da kaskantar da kai da kore ujubu. Annabi Muhammad haka ya ce da kafirai wa inna au iyyakum la ala hudan. To haka nan kai ma in kana da abokin jayayya ko ka tabbatar da cewa ka fi shi gaskiya, to kar ka fito sarahatan ka ce masa haka, ko kar ki fito sarahatan ki ce mata ai ke kin fita, ai kaza kaza. Kawai a nema wajen Allah madaukakin sarki. To rigima ta halasa, rigima ta mai ibada kenan. Amma wanda ba Allah a cikin lamuransa kawai shi yana ganin dole ma shi ne da gaskiya, ya ma za a ce ni ce ba ni da gaskiya saboda wannan yar kaza kaza na dora zagi, ko saboda wannan dan kaza kaza za ka zo ga je ni ne ban da gaskiya, to ka faɗi jarabawa. Allah ya sa mu cinye.
To shine ke wala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. An-Najm, suratul Najm, surat aya ta 22, anan wannan aya ta zo. Wala tuzaku anfusakum, suratul Najmi. Wannan ne Najmi? Wan najmi idza wace ce tauba? Bara'atun minallahi wa alura. To shine yanzu mutum zai duba ji aya ta 25 wacce ta farko, wannan kuma 32 a cikin suratul Najm. Wala tuzaku anfusakum. Ala bunu Juraiji, wani malami ne ake ce masa Ibnu Juraiji. Masu karatun lugha na san wani dabi da ake cewa Ibnu Juraiju, Juraidu, Duraidu, dan Duraidu, dalun ne wannan Juraiju, wancan Duraidu. To saboda ka zo kana ta duru-duru ka gane wannan Ibnu Juraiju ne, kai malam mai lugha ba dan Duraidun ka bane da ka sani. Ma'ana al'aya, ma'anar wannan aya shine idza amilta khairan, in ka aikata alheri, fala taqul amiltu kaza. Kar ka je kana cewa kai ai wallahi tallahi jiya azumi ne. An lura kai ai ni tun bayan Ramadanan nan ina ga bai fi rana biyu ko biyu dai ko uku da sha azumi, azumi na nake ta yi. Na lura kuma duk dare na dafa abinci na rabar wa almajirai sadaka. Kai ai ni ba na wasa bane, ina haka na gada baban mu haka na ga yana yi, baban mu haka take. Kai mu family din mu dama haka muke, ƙoƙarin ibada gare mu. Ina wannan wajibi ne ka a rinka faɗa jiji da kai kenan. Yawwa, ba a gwada Allah an masa gwaninta. Wa qala abin nan Zaidu ibn Aslam, akwai Zaidu ibn Aslam yace ma'anar aya wannan a dan Juraiju shine yace ma'anarta shine in mutum ya aikata aiki ka zo kana kwarmato kana cewa nayi kaza nayi kaza, wance fa ni nake bata kaza, in ce in da kin ganta da sabon hijabi ni ce na bata. An lura? To ba a so ki haka, sai ki lalata ibadar da kika yi. An gani ujubu ne ya shigo, kuma sannan ma gori ya shigo, kuma an ce mana abin nan la tubdulu sadaqatukum bil manni wal adha, kar ku cutar da sadakar ku da gori, wal adha balantane cutarwa. An lura? Wance zo ki min wanki da Allah da Annabi, yace wallahi ban da lafiya zazzabi nake. Eh, ai inda abinci aka zo nema a zo nan da kike zo na kaba mana abinci, ai zama kika har da sassauta zane ko. Amma yanzu da yake na ce wanki za a yi min, to ai abin nan me ake cewa, gobe ma rana ce. To kin ga kin rusa jiya, gobe ma in kin rusa. La tubdu sadaqatukum bil manni wal adha, kar ku cutar da taimakon ka taimaki mutum to ka bata ta hanyar gori ko kuma ka cutar da shi gaban jama'a, ka keta mata, kice oh la wance kai da ba, amma dai baki goge hijabin nan, wallahi san da yana waje na sibil sibil da shi da Allah sissa ba ku gane hijabin nan ba, wance ba ki gane yadin nan ba, wannan ne gane. An lura? Kin ga ta tona mata asiri gaban jama'a, ta mata gori kuma ta cutar da ita. La tubdu sadaqatukum bil manni wal adha. To haka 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 ake yi, ba a san Allah bai son wannan, sai ya fushi da kai, ya daina sauraron ka, ya blocking ɗinka ma. Allah madaukakin sarki daga mu'amala da shi sai ya blocking ɗinka. An lura? To shine. To sai yake ce mana yawwa shi wannan Ibn Aslama sai yake la ta'taqidu anna anfusakum barratun, kar ku kudurta cewa ku tsaf, shine anna anfusakum barratun, kar ku ce ku kan ku kubatattu kuke. Wa afatul ujubi kathiratu, aibun ujubu yana da yawa, ya kawo mana bangarori daban-daban. To daga cikin aibun sa yana da yawa. Minha, daga cikin aibun nasa, annal ujuba yad'u ila al-kibr, ujubi yana iya mai da mutum ya zama mai kibir, kuma kibriya ya fi muni. Daga ujubu ana taka dandamalin kiburu. Shine nace ke ce kin rena ta, kin ce ke ba ta isa ba, eh kaza kaza, sai aka ce ke tab tsakaninta da Sayyida Zahra salamullahi alaiha mutum biyar ne, ita ce ta shida daga babanta, sai wani, sai wani, sai wani, in wani nan na ƙarshe zama Imam Hussein ne. Daga shi wace ce babarsa? Ya ce a banza. Me kuma dan ita ce ta shida tsakanin da Sayyida Zahra, ita dai na bi ta. An lura? In ta gana ma ta ce ai ne ma kaka ta wance ce, ya ta faɗi wata ba ta da wani alaƙa da Sayyida Zahra, ko hanya ma ba su haɗa ba, amma sai ta ƙeƙeshe ta ce ita wallahi ba a bi ta ba. Ta sani ita salsalar da bata kai ga Sayyida Zahra ba.
A'a, in an bi salsalar da kuri kuri a ji tana ta tike da sai da gagatu. Yawauta kai daga jin da ma yawauta wawuya ko, amma ita jika gagatu tana rigima da jika sai da nisa alamina, saboda dama tun asali tana jin ita ta fita. To in kuka haɗu da mutane, shi yasa ake so al'adar mu'mini, duk inda aka haɗu ka ɗauka kowa ya fi ka. Shi sama ake cewa ku taimake ni da addu'a bayan Allah. Yawwa, wanda kake neman ya taimake ka yi ma addu'a, kana jin kafi shi zaka ce ma addu'a? A'a, abun sirri ne tsakanin Allah da bawa, sirri ne. A gani ko rubba ash'asa aghabara, da yawan mutane da gani futu futu bin irin kayansa dukun dukun, hijabin ta ba guga ko rigarsa ba guga, sai su kijin ta baya. Amma da ya ce Allahumma, sai Allah ya ce ku me yake so, sai a biya masa buƙata saboda matsayinsa a wajen Allah. Ka zo subul subul, kwatai kwatar, kana kanshin turare, ka iya kalkala sugura da kubra, ka iya makharijul hurubi, ka ce Allahumma, garin kalkala da sai ka zubar da abin ka, ujubu ya shige ka. An lura, sai ya zama ka faɗi. A gani shi kuma ya zo ya faɗa ba ta jawiri ma. An lura, ya ga yawa ya ce ya malika samawati wal larari, ka ce kai ka ji wal larari ko kai kuma ka ce ya malika samawati wal ardi fa'altu bi kaza kaza, ka gama kalkalan naka a banza tunda ujubu ya shiga ciki. Yanda ka yaga ake so a yi, amma tunda ka sa ujubu kana gwada kai gwani ne, to gaba ɗaya ma Allah bai yi da kai. Shi wancan da yadda bai iya ba, amma ya burka kokansa yadda yake so ya faɗa, sai kuma Allah ya karɓa masa ya biya masa buƙata. Kun lura da abin da ake nufi a nan ko? To shi kenan. To yake cewa yad'u ilal kibr, yana mai da mutum yayi kiburu, wa nisyanu dhunubi, ya manta da kuma zunubi, sabo da yayi, wastu izamil ibadati, yana ja mutum ya girmama ibada in yayi. Duk wanda kaga yana ganin shi yana ƙoƙari, to ujubu ya shige shi. Ana nan ana nan kibir ya faɗo masa cewa shi mutum ne mai yawan ibada, saboda haka wane da wane da wane da wane dole ma su zama ƙasa da ni. Ya na ga an shirya wajen taro, ya na ga ban ga menene ake ce mata high table ba, ina guri na? In babu heda in koma gida. Duk ba ga mutane ta tara a ƙasa, a ita tafi ƙarfin ta zauna a kan shimfiɗa, a kan kafet, wallahi tallahi ba a zama. Nawa na bayar da infaki maulidin sai da zahara inda za a ɗin nan, wace ce ta fi ni ba da infaki? Wallahi ban zama a ƙasa, sai dai in koma gidana. To koma mana bi gidajiya ko ba ila wata ce, to malam me yasa ke ta misali da mata yanzu? Maza nawa ne a nan? To kuma sannan ma ai kima ce. Ko tafiya lahira namiji ne za a zo a sami ya ce ya ayyatu annabtul mutma'inna irji. To da zuciya muke magana, ba an ce shifa'un nufusu ba, da zuciya muke magana. Kake ina ta magana da mata mata ko yake ce me yasa malam yake ta amfani da kalmar mata? Ko an ce masa dai mu ne muke yi ko su maza tsaf? Ba haka ba ne ba, ana magana ne da zuciya, da ita ake. Lokacin da Shehu Usman Dan Fodiyo wani mutum ya zo wuciya to kusa da shi ko ya ce ya zo ya taka nan kirjinsa, yana zaune, ya ce taka nan da kafarka. Ya ce ya shi ba zan iya taka ka ba. Ya ce taka mun, wani abu ne yake damuna. Zai ce taka ka cire, ka cire, taka da takalmin. Taka umarni ne na baka, ba zaɓi ba. Ya ɗaga kafa da takalmi ya taka ƙirjin shi Dan Fodiyo, ya ce ɗan danna, ɗan ɗaga ɗaya kafa ka taɓa ƙasa. In mutum ya taka ka, in ka ce ya ɗaga ɗaya kafar, duk ƙarfinsa ya dawo ina kenan? Akan wannan kafa guda ɗaya. Ya ɗan murza ya ce to sauka ki tafiyar ka. Da ya sauka zai tafi, ya ce to ke fito ki bi shi kirama. Da wa yake? Da zuciyarsa. Saboda in ka ji ana cewa ke ke, ba wai ina nufin wai ke dan ma ku mata ne a gaba, a'a, ina magana ne da zuciya ai. Ya ce fito ki bi shi kirama in kin isa. Ya zo zai wuce, wai ta raya masa wannan bai san kowa ba ko ya wuce bai gaida kai ba shehu. Ya ce o ke ku kira mu wancan ba Allah. Zancen zuci ba. Kun lura da masu, kun ji masu rigima da zuciya ko? Kaga wannan ko dan gidan waye ya wuce bai gaida kai ba shehu. Ya ce a kira shi, ya rigingine, ya ce dan taka ne. Ya taka shi, ya ce to ki fito, ba ma gaida ni ba, ya ma taka ni, in kin isa fito kirama. Kun ji yadda ake rigima da zuciya jama'a. Kun lura? To mu taka. To dama wannan littafin wa ya rubuta mana? Shehu Dan Bodo. Kaji wanda suka iya rigima da zuciya yadda suke yi. To wannan kenan. To dada. To saboda haka ya ce daga ciki akwai ujubu, Ya da'u ila al-kibri wa nisyanu dhunubi, yana sa mutum ya manta ba ya mai da kansa ma'asumi. Wasu izamil ibadat, ya girmama kuma ibadu, ina kaza ina kaza ina kaza. Wa nisyan ni'matillahi, yana manta kuma da ni'imomin da Allah ta'ala ya masa. Wal igtirari bin nafsi, kuma yana ruɗuwa da kansa sheshiwa ne. Wala amni min azabillahi, kuma ya samu aminci daga azabar Allah. Wa tiqadil abin da ya shafi manzila, ya dinga itiqadin shi fa yana da matsayi wajen Allah na musamman. Shi ɗin nan ai mai matsayi ne wajen Allah na musamman. An lura yadda itiqadin yana da matsayi wajen Allah. Kai an ba labari kwanaki wani cayi Allah dan darajar hular Malam Jatau, shi sunansa Malam Jatau. An lura ya ce na an ce wani ya ce saboda darajar hula ta, oh Allah sarki. Yanzu wannan inda dan ni ya ce da dan daraja ta ce ai ya za a yi. An lura ya ce dan darajar hular sa aka ce, sai Allah ya samu miyan buƙata. An lura na ji an ce ma kwanaki wata mata tana naƙuda aka ebi kawai sawuna aka iba aka je aka zuba mata ruwa tana sha sai ta haihu. Ai lalle ni ma fa. An lura to kaga kibiri ya fa ojubu ya zo, kibiri ya fara kawo kai inda lai ko wa taskiyatin nafsi, yana sa mutum ya wanke kansa fes, ya ce shi bai da wata matsala, ma'ana baya kuskure. Yawwa, bil aqali ta ɓangaren hankali, wa ra'ayi da kuma ra'ayi, wal ilmi da ilimi. Ya ce ra'ayinsa ya fi na kowa, hankalinsa ya fi na kowa, ra'ayinsa ya fi na kowa. Fa hadha wa amsaluhu min afatil ujubi, wannan abin da muka jero da ire-irensa suna daga cikin aibu na ujubu. Nan za mu kwana ko ai gaba, nan za a yaya da zango. Wannan abin da aka lissafo da ire-irensa suna daga cikin aibun ujubu. Akwai wani bawan Allah, ina ko lokacin ana zaman Ashura ne ya kawo su shawarwari. Sai wani bawan Allah ya ce kai akar maka la aiko kaza ya kamata a yi. Ya ce ko Allah ma hafizahullah yana girmama ra'ayina. To kuma ujubu ya zo. Wa shawarun fil amr ba aka ce haka za a nuna har sosai zaka ji suna cewa ya ƴan uwa sai ga ai kaza ai kaza, ba dan ba su da mafitar ba, amma bisa matsayin su na masu reno dan su gane in ba su nan ko za a samu mai kyakkyawan tunani, ya yi kamata ai kaza ai kaza ai kaza ai kaza, sai a fitar a kai masa, sai ya gani ce a to haka ne lalle mun babbaya. Idan ya turo wani abu wata mas'ala zuwa cikin ƴan uwa a ta zagaye Najeriya kaf da Afirka aka mai wasa ya ga duk abin kwakyariya aka yi, me zai ji daɗi a ransa? Ko kai ne kana karantar da 'yan aji misali, yanzu da na ce muku ɗin nan mata nawa ne bayan sai da gari da kora ko ayin ga wata ce da Allah wace ce ma ɗaya ya ma ɗaya take ko can ana na ya ce yawwa sai da tana Saudatu ko kaga ainihin hannun daga nan an samu matsala, yau mun nema habbatin sauda ba lafiya. Amma kuna faɗa mai naji na san kun gane abin da ake, amma da ba to yanzu misali sai shekarun da yana tarbiyyantar da yawa sai ya samu wata mas'ala mai wahala ya ce ƴan uwa su tattauna ya kamata a yi kaza. Aka zo aka zauna duk ƴan uwan duk mutanen da muke da su da malamai da masu farin gemu, aka ce an tattauna an kai wa sai ya ce ka amma wannan lamarin nan bai ba. An lura shi sa ake rubuta malama na ya ce kaza ya kamata, wani kuma ya ce ai kaza, wani kuma a ce ai kaza. In su sai suka duba to anan za su gane waye ya kamata fatan su dora a kansa. A ce to wannan insha Allah ba an ce akwai wani abu da ya taɓa faruwa lokacin Imamu Khomeini ba, sai da kamar iya wani abu ka ci ka amma wannan zaka dace da jagoranci. Dan ana matasa ba, Imamu Khomeini ya kalle ya ce ka wannan zaka dace da jagoranci. Jiran gini ana nan aka je aka kwantsa mawaƙiya aka ce bam ya tashi da sai da kamar hannunsa ɗaya ya lalace, ya ce wanne ne? Aka ce na hagu. Sai Imamu Khomeini ya sujudu shukuri ya dago ya ce godiya ta tabbata ga Allah da mu ya fara, ashe da mu zai cika, shine alin, shine alin. Aka ce wani Ali? Ya ce wanda zai danka tuta a hannun sahabar asar wa zamanin arwahuna lahu fida, sunansa Ali, kuma hannunsa ɗaya zai yana da lalata, hannunsa ɗaya zai zama yayi kwandemin ne. Ashe shi din ne Allah ya fara da mu Kuma da mu zai kare. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu Imam Khomeini. Ka gani ko? To wannan shine, su babu hasada a tsakankanin su da juna. An taɓa ba mu labarin wata rana aka wasu tattauna da su sai da su shak. Sai mutum ya mamaki wannan magana. Amma muna kawo ne akan tsarkin zuciya da ba ujubu ba girman kai. Su sai kalli Malam Turi suka ce musu, ko kuka fi cancanta da wannan al'amari ba mu ba. Sai suka ce kai ne ubanmu, kai ne jagoranmu. Da gefen su shak. Suka ce ku ne iya, kai ne ubanmu, kai ne jagoranmu. Kuma ku duba abin da aka yi a waƙiyan gyalle. Da ya ce ba na ce ka da ba, ya fita aka kira, sai da ya tura aka kira shi. Malam Kasim ya je ya ce su malam ya ce wani malam ɗin na Sokoto ko na Zaria? Ya ga malam ɗin ya ce da Malam Kasim, wani malam na Sokoto ko na Zaria? Ya dawo da ya ce malam sai ne yake kira. Ce to saura kuma in na je, in na kuma dawowa saura a kuma zuwa a ce da su malam na fita. Ina wuni, kana lahiya? An dawo daga juma'a ko? To Allah ya albarka. Sai su shek suka dawo, sai suka ce musu kana son ka shahada ne malam Turi? Ba mu buƙatar shahada ka yanzu. Ya ce fidaka bi nafsi, raina fansarka. To kun ji, an lura shi lokaci guda ga abin da ya ce da shi, kuma lokaci guda ga abin da ya ce da shi, kuma ya ci gaba da aikinsa haka. An lura? To kaga wannan ita ce tarbiyya ta bayin Allah na gargaru. A gani ko? To kuma tun wannan lokaci ka gani yanzu ga abin da ya faru ga abin da ya shafi su sai da kamna. To mu koma baya. Fasilin au kun ce ba sai an maimaita ba? Ko ba shine shi nan an maimaita wannan? To shikenan. Amma as-sifatul ula, sifa ta farko, min al-muhlikati, tana daga cikin masu halakar da bayi, fahiyar ujubu, shine ujubu. Kun san ba sai na ƙara maimaita ba. Wa huwa mazamumin, shi kuma abin zargi ne fi kitabillahi, a cikin littafin Allah madaukakin zargi. Qala ta'ala, Allah ya ce id a'jabatkum am kasratukum, ku tuna lokacin da yawan ku ya ba ya sa kuka yi ujubu, kuka ji da kanku, eh na bakku da kanku. In ka ji da kanka Allah sai ya baka da kanka, amma in ka yadda kana neman taimako ga Allah to sai ya taimake ka. To Allah ka taimake mu. A cikin suratul Tauba wannan aya ta zo, aya ta 25, wa zakara zalika fi ma'aridil inkari, ya kawo hakan a ma'aridil inkari, bijiro da inkari akan abin da bai dace ba mutum ya inkarin sa a gwabe shi. Wa qala ta'ala, Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawo kanku, huwa a'lamu, shine mafi sani bi man ittaqa, ga mai masa biyayya abin da ya ce a yi da kuma abin da ya ce a bari, to shine mai takawa. Suratul Najm aya ta 32. Qala bunu Jurayju, dan Jurayji ya ce ma'anar aya, ma'anar wannan aya, idza amilta khairan, in ka aikata aiki, fala taqul amiltu kaza. Ka gani ko? Kar ka ce na aikata kaza, ba fa'altu ba. Innal ladina amanu wa fa'alul salihati ake cewa amilu. To shi yasa ake mana kila ka san wani dan Arabiya sai ce wannan ai ba fasaha, amilta kaza, fala taqul amiltu kaza. To ana magana ne aiki na umarni. Innal ladina amanu wa amilus salihati, yawwa, to shi ake mana da siga amal. Wa qala Zaidu bin Aslam, ma'anar aya la ta'taqidu anfusakum, haka ne a barra, kar ku kudurci cewa ku kun kuɓuta kun tsira, a'a, ku kubuce kanku na masu neman tsira. Wa afatul ujubi kathira, aibun ujubi yana da yawa. Minha, daga ciki, anal ujuba ya da'u ila kibir, yana mai da mutum ya koma kibur. Duk na gwada muku wanda zai koma kibir ko. Wa nisyani dhunubi, yana sa mutum ya manta da zunubi, baya istighfari, ya ce ya fi ƙarfin istighfari ai ina ba ne shi ya ce da Allah sorry. Wasti izamil ibadati, da kuma ganin girman ibada. Me ya hana Iblis ya istighfari ga Allah? Ujubu. Me ya jawo masa? Ya tara ibada, ya girma annabi Adam da fara ibada. Wa nisyanin ni'ima, kuma yana sa mutum ya manta da ni'imar da Allah ya masa. Wal iqtirar bin nafsi, ya rudu da kansa, she shi wani. Wal amni min azabillahi, kuma ya aminta da azabar Allah, ya ce komai Allah zai yi shi, wallahi in dai wani za a bi. Allahumma in kana hadha huwa al min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Ku duba fa, wai zai daure.
Kai jama'a, dan adam da rigima yake. Wai dan Fulani a Maka ya ce kai jama'a, ya ga ya doshi ƙofa ta buɗe. A ya dawo ya kuma dosar ta buɗe, ce ah to daman ya san zan zo. Aka ce ai tun daga biya aka ce zaka zo, da ka zo ta buɗe. Ce ah, ya je ya shiga ya dawo ya kuma ce ah kai jama'a, yawwa to shi ne. To shi ne zai ke cewa wa atiqadil manzila, da kuma mutum ya yi itiqadin shi mai wani mai matsayi ne a wajen Allah, yana jawo mutum ya jawo haka inda Allah, a wajen Allah. Wa tazkiyatun nafsi, yana kuma tsaftace kansa cewa shi wani na daban ne, bil aqali, ta ɓangaren hankali, wal ra'ayi, ta ɓangaren ra'ayi, wal ilmi, da ilmi. Fa hadha wa amsaluhu, wannan abin da muka kawo da misalan su, min afatil ujubi, daga cikin yana daga cikin aibu na ujubu. To Allah ya kiyaye mu daga afatul ujubi, ya tsare mu daga ujubu. Kun ji da da ake kwatantawa, kuma muna karatun nan dalla dalla, shi ma littafin nan dalla dalla, rubutunsa gashi nan manya manya ne. To sai ya zamo abin da mutum bai gane ba, in kana nazari sai ka kotun akai, in an zo makaranta sai ka cuce a karatun da ya wuce na sati kaza gashi kaza. Kada wata ran mu ce wata a cikin ku ta je ta yi ta'alim, an lura a wurin wasu, ko ta yi wa'azi ta ce ba zan iya ba mala kai, ai wallahi gana, ai wallahi duk ni karatun ba kawai ake, ki zama mana dan auta, karatun ba kawai ake, ni ban zama wallahi wallahi malam bana gani ya yi kenan, kaga ta zama sakara ko to kake ko ga da zama sakara. Shi yasa muka ce ba ta'alim muke ba, karatu ne ake. Kowanne ya mallaki littafi, in an yi ka gane, in an turo miki wata ta zo ta yi tambaya, wata ta bugu waya ta ce malam guri kaza ne mai kaza, ce wallahi muna mota, amma kira wanci, ko ki kira ki kama shefa iya malam ɗin ya ce ke dai ƙarya yake, ko dai zuwa ya ta ki hello hello, ke gaji kyal an kashe wa. Ana nan ma a sa waya a jirgi kan ma da gida ta samu ba network, ko nan ko ita ce ba ta network, ba ta gane karatun da an kira ta ce ba network. To Allah ya raba mu da rashin network a ƙwaƙwalwa. Gida gida duk karatun da ake zama ana kwankwancewa ana ganewa. Yawwa, to insha Allah za mu yada zango a nan. Allah ya biya bukatun mu duniya da lahira, ya ƙara wa su tsayin lafiya da juriya, ya kawo gudunmawa daga gare su na magance matsalolin da ake a ciki, albarma annabi da iyalansa tsarkaka. To insha Allah, da yake satin da ya wuce mun kai ziyara wajen su Sheikh Abdul Jabbar, bai kuma kwana 3 baya. To dai yana roƙon addu'a a wajen duk masu ƙauna annabi da iyalan gidan annabi, manya-manyan addu'o'i a taimake su da addu'a, Allah ya zama gatan su. Haka suka ce mu sanar da jama'a. Sauran wasu abubuwa kuma za a ji a wata magana da muka yi dai. To ka amanta da su a addu'a. An yi azumi, an sha ruwa, an yi sallah, an kammala, to ka amanta da su a addu'o'i insha Allah. Ma salat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja.